Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowace rana da na saba kawo mana ingantattun magunguna na gargajiya da kuma na musulunci fi sabilillahi domin kula da lafiya, kowa ya je ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kullum gani ɗauke da wata tsaraba, wato tsarabar maganin in'ina. In'ina dai wata aba ce mai matsalar gaske, wadda in ka samu mutum mai in'ina wani lokaci har kuka yake in ya kasa faɗan jimla, har kuka wasu suke saboda matsalarta. Saboda ka ga mutum wani har bugun jikinsa yake, ya ta fama ya ta fama ya faɗi abu guda ɗaya tak amma ya gagara. Ya ta fama, wani har kuka yake. Kalma ɗaya kafin mutum ya haɗa ta da harafi harafi ake faɗanta, da ƙyar ka samu mutum ya faɗi kalma. To wannan maganin wannan matsala ne insha Allahu zan faɗa mana. Ga duk wanda yake da wannan matsala ko kuma kana da wani wanda yake da wannan matsala, in ka samu wannan saƙo ka daure ka taimaka ka haɗa mashi. Insha Allahu za a samu sauƙi daga wannan matsala ta in'ina. Sunana Musa Muhammad Gyara Kayanka. Kafin nan muna bayanin wannan magani na in'ina, idan zuwanku na farko ne wannan channel ɗin namu, wato Magani a Gonar Yaro, muna barar subscribe daga gare ku, ku danna mana subscribe. Haka kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayani na kowane irin magani da zarar mun saka a YouTube, YouTube za su sanar da ku ba tare da jinkiri ba. Haka ku danna mana like a wannan bidiyo kuma ku yi sharing ɗinsa domin wasu su masu gani su amfana. Wannan kenan. Da farko abin da za a nema a haɗa domin maganin wannan matsala wato ta in'ina shine an san laka. Laka taɓo kenan. Taɓo amma ba kowane iri ba. Laka mai danƙo irin wacce aka tabbatar tana yin gini gini kuma ya na ƙasa yayi quality. Asalin laka mai danƙo ko irin lakar kalari, an san kalari. Za ga ya tsatsage irin misali da kaka haka an ɗeba amfanin gona gaba ɗaya, da damuna kuma yana caɓewa ya narke ruwa yayi danƙo sosai gurin. Irin laka ta kalari, asalin laka mai danƙo ita ake so, ba kowace irin laka ba. Laka mai duwatsu duwatsu ba za ta yi ba, asalin laka mai danƙo ita ake so. Idan mutum ya samu wannan laka mai danƙon gaske, wato sai a ɗebo ta kaɗan haka, sai a tofa Ayatul Kursiyu ƙafa uku a jikin wannan laka ɗin. Ayatul Kursiyu tun daga farko kenan duka aya wannan aya. A karance ta tun daga Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Da wannan ayar ita za a karanta sau uku a tofa a jikin wannan laka. Idan aka tofa sai a shafa masa, in yaro ne ba zai iya ba za a shafa masa, in ko babba ne mai wannan in'ina ya tofa da kansa sai ya shafa wuyansa gaba ɗaya tun daga nan makoshin nan tun da gaba ɗaya har wajen ɗan kwalogon nan, iya dai cikin wuyansa banda baya, iya cikin wuyan kawai za a shafe da wannan lakar, a shafe ta da kyau. In son samu ta wuni a jikin shi, in ba wanka zai yi ba ya wanke ta. Sannan kuma in zai kwanta barci ya sake yi ya tofa ya shafa. Kowanne yi ba wai za a yi a aje ta ba ne ko da yaushe a riƙa ɗiba ana shafawa. A duk lokacin da za a yi ne za a karanta a tofa mata, sannan sai a shafe wuyan gabaki ɗaya. Kuma za a ɗauki tsawon lokaci ana yin wannan, wanda insha Allahu ana cikin amfani da shi za a riƙa jin abin yana raguwa da yardar Allah, insha Allahu da yardar Allah za a ga fa'idar wannan al'amari, wannan laƙani da muka baku. Ana yi ana jin sauƙin abun, ana yi ana jin sauƙin abun, shi zai baka ƙwarin gwiwar ma dagewa da yi kullum kullum. Insha Allahu ana rabuwa da in'ina ko mun tsananinta kuwa, insha Allahu in aka dage da yin wannan taimako insha Allahu ana warkewa. A daure a jaraba in an samu masu wannan, a faɗa musu su yi in an samu masu irin wannan matsala. Ni ne dai naku Musa Muhammad Gyara Kayanka, na baku wannan laƙani fi sabilillahi. Kuma duk laƙanin da muke bayarwa idan Allah ya sa aka gwada aka dace kuma Allah ya ba da waraka, to ayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati abin da ya sawwaka. Ni ne dai naku, kada ku mance da subscribe. Domin neman ƙarin bayani za a iya kira na a lambar wayata 08036472402, wato 36 47 2402. Wannan ita ce lambar wayar da za a kira ni domin neman ƙarin bayani ko kuma tambaya Akan wata matsala ta daban wacce ba a ji mun yi bayanin ta ba. Idan Allah ya sa muna da sani akai, za mu amsa bakin gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu insha Allah. Nan zan dakata haka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.